Assalamu alaikum everyone, and welcome to another episode of English Hausa classes on Integrated Literature. Darasinmu na yau akan paragraph ne, ya ake rubuta paragraph, ya ake so paragraph mutum ya kasance, mene a cikin paragraph. Wannan shine darasinmu na yau. Sai aka ce shi paragraph, writing paragraphs. Aka ce a paragraph is a distinct section of a piece of writing which comprises a group of sentences that come together to develop one main idea. Ma'ana shi paragraph a rubutu za ka ga yawa paragraph shine sakin layi. Sakin layi shine paragraph. To amma shi sakin layi ya ake yin shi? Haka nan kawai ake sake layi? Haka nan kawai ake paragraph? Sai aka ce shi paragraph sai an samu a group ne na sentences. Sentences ne a group ɗaya, amma suna magana akan abu ɗaya ne. They develop one main idea. In writing, a new paragraph is usually shown by the use of indentation, a line space in the block format. Indentation shine kamar in kana typing a kan computer, akwai wani button wanda aka rubuta tab, za ga yana da ɗan arrow haka. So in ka danna shi, za ka ga shi wannan ɗan tsinken da yake blinking, da yake kyaftawa, za ka ga ya matsa gaba. To in ka danna wannan, kamar kana so ka yi creating paragraph ne. To shine wannan aka ce shine indentation. Indentation shine ka matsar da ka fara rubutu ta ciki, ba wai a farkon wannan layin ba, ba a farkon margin ba, ka ɗan matsar da rubutun, shine indentation or a line space in block format. So sai aka ce you should always use the same method in a piece of writing. If there are five paragraphs, there are five main ideas. So haga idan akwai sakin layi guda biyar, ma'ana akwai bayanai kala-kala guda biyar akan shi wannan maudu'in da ake magana a kai. So kuma kowane bayani ya ƙunshi sentences. So kuma su wannan sentences da suke cikin wannan sakin layin suna magana ne akan abu ɗaya. So in aka saki layi aka shiga wani sakin layin, yanzu ana so a yi magana ne akan wani abu daban, amma a cikin wannan maudu'in. Shine ake nufi a nan. To shi a paragraph ya ake fara shi? Yawanci aka ce the major idea of a paragraph is usually expressed in a topic sentence. Me wannan topic sentence ɗin? Yawanci shine sentence ɗin da ya ƙunshi shi wannan idea ɗin. Tunda a paragraph akwai sentence ɗaya wanda ita take da idea ɗin. Sauran sentences suna bayani ne akan wannan sentence guda ɗaya. Wayansu suna bayani, wayansu suna kawo example, wayansu suna kawo references. To shi amma topic sentence guda ɗaya ne a paragraph. Shi ne asalin abin da aka fara, yawanci shi ne abin da ake fara faɗi. Ko kuma ita wannan sentence ita take ɗauke da asalin idea ɗin wannan paragraph ɗin. Sai aka ce the topic sentence is therefore the one in the paragraph that expresses the main idea. Of course, it may appear in any position in a paragraph, but it is usually best to make the topic sentence the introductory sentence at the beginning of the paragraph. So ita wannan topic sentence da take kunshe da main idea ɗin paragraph ɗin, yawanci tana zuwa ne ita ce farkon sentence. Amma za ta yi zuwa na biyu ko na uku, wani lokaci ma za ta yi zuwa ƙarshe. Tunda wani lokaci in mutum yana bayani, abin da yake so ya faɗa ɗin, ansan da yake so ya ba da, kafin ya ba da sai ya wasu bayanai, sai ya faɗi asalin abin da yake so ya isar, saƙon da yake so ya isar. To wannan saƙon da yake so ya isar ɗin shine topic sentence ai. So wani lokaci shine zai zo farko. To duk abin da zai biyo baya hujjoji ne da misalai. Sai aka ce this helps the reader to know at a glance what the paragraph is all about. So yawanci idan shi reader ɗin ya zo ya ɗauka wannan rubutun da aka yi, da ya karanta sentence ɗin farko a paragraph, ya kamata ya san me wannan paragraph ɗin zai ƙunsa ko kafin ma ya karanta. To shi yasa aka ce an fi so shi topic sentence ya zama shine first sentence a paragraph. To sai aka ce when the topic sentence is written, every other sentence coming into the paragraph must help to develop the main idea. So abin da dama ake nufi kenan, abin da muka faɗa kenan. Shi sentence ɗin farko yawanci shine major sentence ko topic sentence. So duk wani sentence da zai zo ƙarin bayani ne, misalai ne da kuma kafa hujja. Wannan shine topic sentence da kuma supporting sentence. Su sauran sentence ɗin ana kiran su, akan kira su supporting sentences. To sai aka ce ga misali za a ba da na topic sentence at the beginning. Yanzu ku kalli wannan paragraph ɗin. Aka ce My sister Ijeoma is very intelligent. Yanzu wannan shine topic sentence. Sai aka ce, ever since she started school, she has always obtained the first position in every subject. In her senior secondary certificate examination, she made an excellent grade A in each of the nine subjects she sat for. In the university's matriculation examination, she scored 398 and was judged the overall student in the year 2006. Za mu iya mu ci gaba da karanta, amma wannan ya isa. In kuka lura da wannan paragraph ɗin, main idea ɗin shine "My sister is very intelligent." To yanzu kawai ilimin wannan ita Ijeoma ake so a magana a kai. So in kuka lura, gaba ɗaya sauran sentences suna magana ne akan kaifin basiranta, akan intelligence ɗinta. In kuka lura, ba inda aka yi magana akan ƙawayenta ko wani gari ta zo ko suwa iyayenta, saboda shi wannan major sentence ɗin ya magana ne akan intelligence. Shi ne major abinda major sentence yake magana akan intelligence ne. So sai sauran bayanai suka kawo example, suka kawo hujjoji cewa ta ci kaza a JAMB, ta ci A a WAEC da sauransu. So wa'annan su sauran su ne ake kira supporting sentences. So ita shi paragraph ba a fita daga major sentence. In ka faɗi major sentence, duk wani abu da za ka yi bayani a kai zai takaita ne akan wannan major sentence, ko dai example ko dai hujja, amma ba za ka kawo kuma wani abu daban ba. Sai dai a wani paragraph za ka yi ka kawo maybe background ɗin ita Ijeoma, garin da ta zo, suwa iyayenta da suwa ƙannenta da sauransu. So kun ga ƙarshen paragraph sai ce, she graduated as the best student of the Faculty of Law with a first class honors degree. So kun ga har zuwa ƙarshen paragraph magana intelligence ɗinta ake yi. Sai aka ce, in the passage, "My sister Ijeoma is very intelligent" summarizes the entire paragraph. So wannan sentence ɗin farkon shine major sentence ɗin, kuma shi ya ba da summary ɗin ma gaba ɗaya paragraph ɗin, saboda gaba ɗaya paragraph ɗin intelligence yake magana a kai. Sai aka ce, the topic sentence therefore stands as a one sentence summary of a paragraph. So sai aka ce, wannan bayanin dama mun yi shi, aka ce it is not enough to have a topic sentence. It must be supported with relevant details using sentences that are directly or indirectly related to the main idea expressed in the topic sentence. Any sentence that has no relationship to the main idea should be discarded from the paragraph. So sai aka ce it is not enough to have a topic sentence. Dama ai ba zai ka rubuta paragraph mai sentence guda ɗaya ba. Kawai topic sentence ka rubuta sai kuma kawai ka je next, a'a, ba zai yiwu ba. So ka rubuta topic sentence, sai aka ce it must be supported with relevant details using sentences that are directly or indirectly related to the main idea expressed in the topic sentence. So sai aka ce any sentence that has no relationship. So kun ga duk wani sentence da bai da alaka da wannan main idea din should be discarded. Kawai ka yadda shi daga wannan paragraph ɗin. So sai aka ce, consider the following paragraph. Za a ba da example. You must obey all rules and regulations of your institution to the letter. One of these rules is centered on examination malpractice. Do yourself a favor and keep to this rule. Examination malpractice is evil and it can ruin your success in life. You are never a dull student. So ku kalli wannan misalin, daga nan ma za mu iya tsayawa. You must obey all rules and regulations of your institution. Wannan major sentence tana yana magana ne akan dokoki kawai, dokokin jami'a ko wata makaranta. Shine topic sentence. To ya kamata duk wani sentence ya tsaya ya takaita ne akan wa'innan dokokin. To amma in aka ce karanta, sai aka ce one of these rules is centered on examination malpractice. So kun ga wannan second sentence yana kan layi, amma sentence na uku sai aka fara maganan shi kuma examination malpractice. To yanzu gaskiya an fita daga wannan major idea din. Wannan paragraph din bai yi ba, bai yi daidai ba. So da yanzu an fita daga dokoki, yanzu kuma an kuma ana maganan satan ansa a jaraba. So wannan is a very wrong way to write a paragraph. So in kuka ci gaba da karanta, za ku ga cewa an fita kawai daga topic sentence, an kuma ana maganan holiday in Lagos or Abuja. So wannan wrong example ne na paragraph. Wannan abun ya kamata a avoiding din shi. So duk wani idea da bai da alaka da paragraph kawai baya cikin paragraph. So yanzu da aka zo ƙarshen darasin, sai aka ce reminder, za a tunatar da kai. Aka ce a good paragraph must have one major idea. Abu na farko kenan, idea ɗin guda ɗaya ne a paragraph. Ko da a ce shi maudu'in, shi wannan essay da kake magana akai, dama A dama in dai essay ne, zaka magana akan abubuwa daban-daban akan shi wannan maudu'in, amma kuma kowane paragraph yakan takaita ne akan kuma wani abu specific. Sai aka ce it must have one major idea. Sannan kuma shi wannan major idea din, the topic sentence must be relevant to the main idea in the paragraph. Tunda akwai misali kamar na Ijeoma, idea din shine intelligence ɗinta, shine main idea din. Shi topic sentence din shi ma dole ƙunshi main idea din, abin da ake nufi kenan. So the information must be complete. Kada ka bada paragraph, ka fara bada hujjoji, sai kuma ka tsaya. A'a, duk wani paragraph ya kamata ya zama complete. Ka bada hujja, ka bada example in so samu ne, especially examples. Sai aka ce na ƙarshe, aka ce it must be error free from grammatical and it must be free from grammatical and spelling error. So yawanci dama a nan ɗalibai suke faɗuwa, har 'yan jami'a ma. Yawanci spelling da kuma expression, amfani da punctuation, su full stop da suka ma, shi ma ana la'akari da shi a essay in mutum yana rubuta essay. So paragraph ɗinka ya kamata ya zama error free, ya kamata bai kamata a samu wa'annan abubuwa a cikin paragraph ɗinka ba. So insha Allah wannan shine ƙarshen topic ɗinmu akan paragraph. Ina fatan kun ƙaru da wannan darasin. Insha Allah kuma sai darasi na gaban Allah ya kai mu. See you next time.